أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa a duk inda kuke a daidai wannan lokaci, bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka, shirin Alaramma Podcast. Musamman ga 'yan uwanmu waɗanda suke bibiyan mu a tashar mu ta YouTube channel mai suna AD Plus Hausa, da kuma 'yan uwa masu sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify, da kuma 'yan uwa waɗanda ke bibiyan mu musamman a dandali ko shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da shafinmu na X da sauransu. Sannan kuma da 'yan uwa masu bibiyan mu musamman masu kallon mu a tasha ta Africa TV3 da kuma 'yan uwa masu sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Dukanku barkanmu da sake kasancewa. Sannan kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko ko kuma idan kun bibiyi waɗannan shafuka ko waɗannan tashoshi da kuke kallon wannan shiri, kar ku manta ku danna mana like, sannan a yi subscribing da duk abin da ya kama da haka biiznillah. Kamar yadda kuka sani, shirin Alaramma Podcast shiri ne da yakan zo muku yake shigo da manya-manyan baƙi bayan Allah waɗanda suka rayu da Alƙur'ani tun suna yara, bal ma suka taso cikinsa kuma suke hidimansa har zuwa yau da muke magana biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Wanda shirin Alaramma Podcast ya shahara wurin kawo muku baƙi kala uku. Akwai baƙi waɗanda kakanni ne ko iyaye a gare mu saboda shekaru. Sahu na biyu kuma waɗanda yayyi ne a gare mu, waɗanda su ne kamar yayyi na farko waɗanda suka biyo waɗannan iyaye magabata. Wanda kuma sahu na uku su ne sa'o'i ko in ce abokanai irina da kuma ƙannenmu masu tasowa, wanda duka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya musu kyauta da baiwa ta Alƙur'ani, wanda babu yaro a kyauta da baiwa ta Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya samu dace. Bakonmu na yau ba kowa bane face babban alaramma, wanda alaramma yana ɗaya daga cikin makaranta wanda na san sananne ne da zarar an gan shi. Ba kowa bane face alaramma Ismail Bunyamin Abubakar, wanda alaramma ne kwarai da gaske, na san babu shakka, saboda yana ɗaya daga cikin alarammominmu na ƙasa a wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ma'ana Izala Jibwis gabaki ɗaya, wanda kuma alaramma ne gida da waje. Sannan kuma shi ne shatiman alarammomi a wannan ƙasa tamu mai albarka. Sannan kuma ya shahara ko in ce wanda aka fi sani da alaramma Ismaila Maiduguri. Aramma, barka da shigowa.
Barka dai malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aramma, ga ka a shirin Alaramma Podcast. Ina ga kaman ya kamata a ce aka ce a san mutum a san cinikinsa. Ina kafin mu fara Tambayoyi ko mu shiga shirin ka'in da na'in, za mu so mu ɗan ji ayoyin Alƙur'ani domin mu ɗan wasa ƙwaƙwalwa, sannan kuma mu ƙara natsuwa ƙwarai da gaske.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
To alhamdulillahi a ramma Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin, amin.
Arama, daga jin wannan karatu yana da tarihi, amma kafin nan, wane ne Alaramma Ismail Bunyamin Abubakar?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil makhluqat wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ni sunana Ismail Bunyamin Abubakar, wanda aka fi laƙabi da Ismail Maiduguri.
Na'am.
An haife ni a Maiduguri a late 80s.
Ya salam.
Ƙarshen 1980s. A nan a wannan lokaci aka haife ni. A nan na taso a nan Maiduguri. Nan gidanmu na yi karatu na Ƙur'ani a hannun shi malam namu, mahaifinmu. Nan dai har aka sa ni Islamiyya, Abubakar Islamiyya a nan Bulunkutu. Na kammala ta, na tafi High Islam a nan Mafoni, Maiduguri. Bayan nan na shiga legal, Muhammad Gwani College of Legal and Islamic Studies. Na karanci shari'a and civil law. Daga nan kuma sai yawon wa'azin ƙasa.
Arama, tarihi yana da tsawo, amma duk ka tattare shi a wuri ɗaya. Amma duk da haka mu ɗan koma baya kaɗan. Ya batun tasowa da yarinta har ƙila halin da ake ciki yanzu, ko ma ba aure ba iyali ne? Na ji duk ka tsallake ka.
To ai, to da na taso ina shekara 13 ma mahaifina ya rasu.
Ya salam, Allahu akbar. Allah ya ji ƙanshi.
Ina kamar izu 30 haka zuwa 40 na hadda ya rasu. To amma gaskiya kafin ya rasu bana ji sosai. Gaskiya wato bana ji sosai. Na yi ƙin ji da yawa a harkar Ball, musamman referee.
salam. A'a.
Ni referee ne.
Gaskiya ne.
Mai hura usur.
Me alƙalin wasa kenan.
Akwai Yawwa, akwai wani marigayi, Allah ya ji kansa.
Allahumma amin.
Tunde, referee ne.
Na gaske.
Gaskiya ne.
Da ya ga yadda nake ƙoƙari wajen hura usur, ya ga na iya. Ya siyo min fom. Wallahi da komai na makarantar free.
Na'am.
Na cika na kai. Mun so ma zuwa, ina cikin wannan yanayi ne sai malam namu Allah ya yi masa rasuwa.
Allahu akbar, Allah ya ji kanshi, ya salam.
To shi ya sa ne rushewar wannan referee ɗin nawa.
Ya salam, Allahu akbar.
Amma na sha hura usur sai an rako ni gida. Domin duka, duka, duka zan sha.
Ya salam.
Ana cewa bana, wato bana adalci.
Kana fasha kenan.
Yau ina fasha, Fasha nake yi.
Abin da ake cewa fasha.
To wanda ya sa to bayan nan na dai koma ina son wato gaskiya bal sosai. Da dama ni ko dai na yi coaching ko na hura usur.
Ah, to arama baka bugawa kenan?
Da na buga. Ciwo nake ji ina buga.
Allahu akbar.
Bige da ake yi. To kawai sai na ga to gwara mun referee.
Gaskiya ne.
To shi kuma matsalar referee wannan magana fashan. To wannan dai yana cikin abubuwa na wanda na yi su don har an sa mini ma suna Kolina.
A'a, gaskiya ne.
Suna ne na wani tsohon referee ai.
Shahararre, ƙwararre, ƙwarai da gaske.
Shahararre. Mai idon VAR.
To fa.
Mai kallon komai shi in ya duk yanda ya iya.
Allahu akbar.
To ina cikin wannan, kamar yadda na ce, malam nawa ya rasu.
Ya salam. Allah ya ji ƙanshi.
To ka san sha'ani na maraici. Da ya rasu baya kuma shekara 2 hajiyar mu matar su.
Allahu akbar. Ya salam.
To na taso cikin maraici da wahala sosai.
Ya salam. Allah ya ji kansu.
A wannan yanayi to sai na shiga agaji.
Ya salam.
Na Izala. Ina tafiya ana posting na tafsiri ko sallar juma'a masallatai. To daga nan sai aka ɗauke ni, wani malami ya ɗauke ni koyarwa a makarantarsa. Khadijatul Kubra Islamiyya.
Ya salam.
Wancan maganar hadda da na ce malam nawa ya rasu ina tsakanin izib 30 zuwa 40, sai na koma hannun amininsa, maƙocinmu ne, Malam Garba Haddasana. Ya rasu shi ma, Allah ya ji kammala.
Ya salam. Ya salam. Allahumma amin. Allahumma
A hannunsa na je na ƙarasa haddan na gaskiya. Har na fara satuma.
Allahu akbar.
To amma dai ban ƙarasa ba. Wannan kamar da na gaya maka hidimar yawon wa'azi, wa'azin jiha, wa'azin local government, bai sa na ƙarasa ba.
Ya salam.
To wancan islamiyya da aka ɗauke ni koyarwa ba zan manta ita ba.
Ya salam.
Domin a nan ne na zane yaro na kwana a sel.
To arama, ina ga kafin mu zo ga nan, ya kamata dai ya halin iyali kuma misali akwai iyali koko?
Eh, a yanzu matata ɗaya da yara na biyu.
Ya salam, masha Allah. Alhamdulillah.
Farhana da Samih.
Ya salam.
Barakallahu fikum.
Allah ya raya wa iyyakum, Allah ya saka da alheri. In dai dawo ka ce ka taso rashin ji irin na yarinta misali, yaro yakan taso ga abin da yake so ga kuma inda hankalin shi ya karkata.
Amin shakara.
To a daidai gaban nan ga rasuwa kuma na mahaifi, sannan ga na mahaifiya, duka suka zo suka haɗu. Ya ka karkata akalanka kan karatuttuka na islamiyya misali?
Yawa, to duka kafin malam ɗin ya rasu, duk da wannan wasannin muna karatun zaure a wajensa.
Masha Allah. Ya salam.
Na yi ƙawa'idi a wajensa na gama.
Ya salam.
Na yi ahalari a wajen shi na gama.
Alhamdulillah. Masha Allah.
A duk wannan dai wato rashin jin.
Masha Allah.
Sannan ai ina zuwa islamiyya firamare dama.
Ya salam.
Ba na mantawa a wannan islamiyya akwai wani malaminmu Sudani, mutumin Sudan ne. Ya taɓa dukana da ya faffasa min baya, bayana jina-jina. Na dawo gida ina kuka, hankalin mamanmu ya tashi.
Ta ce ai wannan malami bai kyauta ba. Da gari ya waye, malam namu, mahaifina, ya ce na je na yi wanka, mu tafi makarantar nan a rama min wannan dukan da aka min. Ina murna na shiga banɗaki. Na tuɓe, ya shigo da bulala.
A'a, ba a ma tafi makarantar ba kenan.
Ai ya ƙara zane ni a wannan baya.
Allahu akbar.
Kan wannan ciwon. Faffasa shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce na yi wankan kuma na fito, ya sa ni a gaban muka tafi wajen wani makaranta. A gabana ya je ya samu malamin suka gaisa. Ya yi masa godiya, ya ce baya ji. Gobe ma in ya ka karya shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To arama, ya kai kina wannan lokacin?
Ya zan yi? Dole na yi. Kuma a wannan dai yanayin na kammala wannan makaranta.
Ya salam.
To maganar karatu bayan ya rasu, karatun zauren nan dai da karatun Ƙur'anin a wajen wannan dai malamin amininsa, Malam Garba Haddasana.
Ya salam.
Yanda na ƙarasa hadda a hannunsa, haka na ƙarasa na yi Izziya, na yi Ta'alimul Muta'allim,
Ya salam, masha Allah.
na yi Ibn Rushd, muka yi risala, muka soma askari, shi ma sai rasu.
Allahu akbar. Ya salam.
Mun yi risala, mun yi nisa sosai. A ɓangaren hadisi mun yi Bulugul Maram da shi. Muna cikin risala wani rasu ta zo.
Allahu akbar.
Ma'ana barin gari ya zo domin matsaloli na Boko Haram. Allah ya sa ya wannan ina maka maganan around 2009 kenan. To Yawwa.
Shekara ta 2009 kenan.
So daga nan ne sai na gaya maka na shiga agajin Izala.
Ƙwarai da gaske.
That was 2005.
Amma a lokacin waye baka shawara ka shiga agajin Izala?
Akwai wani ɗan uwa very good. Malam Abubakar Abdullahi, ɗan agaji ne har yanzu yana nan. Yanzu yana cikin lada namu na masallacin Umar bin Khattab a nan Legacy, a nan Bulunkutu na Maiduguri, masallacin Malam Babunu Bukar.
Ya salam, masha Allah.
Shi yasa na cin agaji. Yau shekara 20.
Allahu akbar.
Wanda shiga wannan agajin shine mafarin wannan sautin na jan baƙin nan kuma. Daga nan ne za ka tambayi, to kuma nan ne mafarin maganar jan baƙi, maganar kwaikwayon wannan sautin na Alaramma Malam Abubakar Adam na Katsina.
Na daɗe ina jin haka, amma na ce tunda ban ji daga gare ka ba, kawai bari in bar shi ta yi kuna da asali ko tushe ko dangantakar da ta haɗa ku, kila kai ma naka ne ko nashi ne.
Dangantaka.
Ashe abin na da asali ne.
Muryarsa ce.
Allahu akbar.
Muryarsa ce. Ai su ne founding fathers na ƙungiya.
Allahu akbar.
Su ne farkon masu jan baƙi a ƙungiya shekaru 40 da wani abu baya.
Ya salam, masha Allah.
To kaga su har sun yi ma kusan shekaru 20 da wani abu duk suna yi kafin ma mu zo kenan. To wannan shine mafari na. Inda na fara yin duty na agaji shine masallacin Indimi wajen tafsirin marigayi Sheikh Jafar Mahmud.
Ƙwarai da gaske.
Da malam zai dawo ya gani sai ya gane ni.
Allahu akbar.
Sosai mu ne yan
Masha Allah. Ya salam.
Wannan na shi kenan.
To har ma daidai gaban nan, ka fara hadda tun mahaifi na da rai. Ya aka yi ka fara hadda?
To allo ne. Tsari ne na rubutu na allo.
Kenan malam yana da tsangaya koko makaranta koko ya aka yi dai misali?
Yawwa. Dama da tsangayar su a cikin gari can Mafoni ko ka ce Lamisula. Daga can ne ai ya taso ya dawo Bulunkutu.
Ya salam. Masha Allah.
Bayan ya samu gobarar kasuwa a early 80s. Ya sai da gidanmu na Lamisula. Ya raba kuɗin rabi ya koma kasuwa.
Ya salam.
Shi malam nawa bai yarda ya zauna ba sana'a ba. Rabin kuɗin ne ya zo ya sayi filin gidan da aka haife ni Bulunkutu.
Ya salam. Masha Allah.
Ya gina gidan da hannunsa na aka haife ni. To dama ɗan tsangaya ne shi.
Gwani ne gangaran. Har ya mutu yana rubuta Qur'ani.
Allahu Akbar. Masha Allah. Alhamdulillah.
To shi yake rubuta mini tun ba ku rubutu ba duka da yayinmu ko haka yi. Yana rubuta mu har na koya, na fara, na nake rubutawa tun sumuni, nusu, a rubu'i, nusu, har Allah ya sa mutum kamar da na gaya maka na kai kusan izu 35 na hadda.
Ya salam.
Don shi bai yarda da wato karatu ba na zuƙu. A shi kawai a rubuta, a tsaya a haddace ko ka ci dukan tsaya.
Allahu Akbar. Shi da hannun shi?
Yau, eh, kawai.
Yanzu ka ci dukan malam kenan?
Dukan tsaya na da ku.
To a lokacin can da aka ƙara ma garin wanka kafin a tafi Islamiyya, sannan kuma dama gashi ashe ka faro, ka manta da malam yana duka ne har ka abin nan.
Ina. Ai ba sabawa, ba a mantawa, wato ba a, ai ba a riƙewa, ka san yarinta misali. Ko ba haka ne? Duk da wannan yaro ai baya ji. A dake shi jiya, a dake shi shekaran jiya, yau da sai ya kada laifi. Shi laifin matsalar ka da malam kawai shine wato ka yi abin da yake so shine karatu.
Ya salam. Ya salam.
Abin da yake so kawai ya zo ya ganka shine kana karatu. In zai zo ya hango ni can lungu muna bal ko kuma mun je kallon TV. Dan ni gidanmu ko TV wala babu. Mu gidanmu babu komi ban da wutan nan. Ko fanka babu. Ba rediyo, ba TV. Ba a ji, kawai karatu zaka ta yi ko yayi maka duka tsiya.
Ya salam. Allahu Akbar.
Kai ya shak, sai da na soma ji a yarinta cewa mahaifina kamar ba ƙaunata saboda tsabar duka.
Ya salam. Ya salam.
A sai shine san. A sai wannan ne san na gaske. Dama a Hausa ana cewa ka ƙi ɗanka.
Duniya ta so shi.
Yawwa. To ya nuna bai san mu. A sai shine san.
Allahu Akbar.
Ba wani gata in ka ga yana mana dariya, karatu kawai zuka ne.
Allahu Akbar.
To muna rubutu na allo da shi nake yi, ka rubuta, ka biya, ya biya ma, ka maimaita, ka haddace.
Allahu Akbar.
Sai a yi gaba. Da haka na tafi saukar tahowar farko har na kai wato izu 30 da wani abu. Bayan ya rasu ne, kamar da na gaya maka, na ƙarasa a wajen Malam Garba, rahmatullahi alal jami'.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na mai shek.
Allahumma amin. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin shek.
A gurguje kafin ana nuna min lokaci yayi, amma cikin minti 2 ka gama hadda, ko in ce hadda ka yi kafin mahaifi ya rasu da kuma bayan ya rasu. A shekara nawa ka haddace Alƙur'ani gabaki ɗaya?
To, wato ba zan iya cewa ba exactly gashi, tunda kawai buɗe ido ne kawai na ga ina yin karatun misali. To, in ka ce daga lokacin da na gane me ake so na yi ko zuwa haddacewar.
Na. Eh, haka ne. Ƙwarai da gaske.
To shine ka ce shekara wani ko 9 ko 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, shekara 6 haka, 5, 6, 7 ana wani tsakanin ne.
Ya salam. To kana ɗan shekara nawa da ka gano kana haddan kaza?
Eh.
Ɗan shekara nawa ka tabbatar da ka haddace Qur'ani?
Yau wato kamar na ce 17, 18 haka.
Ya salam.
Eh, haka, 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 haka.
Ya salam. Ya salam.
Sha takwas.
Ya kaji da ka haddace Alƙur'ani, Malam Bedirai? In ka kalli gwagwarmayan da ka taso da ita tun baya.
Ya salam. Wallahi na so a ce yana nan ya kalli ya ji wannan farin ciki domin ya rasu tare da ya ga ya yi mu duk sun yi haddar, amma da yake kusan ni ne na kusan ƙarshe, ya ci burin ya ga na yi haddana, saboda akwai wani abu da idan muka je kallon TV, in na dawo bayan isha, sai ya ce, "Ina ka je?"
Ya salam. Na'am.
Sai na ce, "Na je ne wajen wa'azi."
Sai zai ce yawwa, tunda wajen wa'azi ka je ya yi daidai.
Ya salam.
Ni so nake yi ka zama kai ne mai wa'azin. So zo tsaya a can.
Allahu Akbar.
Fara karatu magani. A tsaye zai tsare ni ta karatu har na gaji. In na zauna bulala.
Allahu Akbar.
Ya. To ya so ya gani. Amma dai ni ma na so a ce dukkansu suna raye.
Ya salam.
To amma dai wa ma ta sha'una illa bi sha.
Ƙwarai da gaske.
Barakallah.
To Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu duka duka anan wannan shiri zai dasa aya. Lokaci ya riga ya yi halin shi, amma kar ku manta, musamman waɗanda ke bibiyan mu a shafin mu ko in ce channel ɗinmu na YouTube mai suna AD Plus Hausa, da kuma waɗanda ke bibiyan mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify, da kuma masu bibiyan mu a kafafe ko dandalin sada zumunta, da waɗanda ke kallon mu a Africa TV 3, da masu sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Nake cewa kar ku manta ku danna mana like idan kun zurce mu, sannan kuma kar ku manta da sharing. A madadin babban bakon namu, Alaramma Ismail Bunyamin Abubakar, Shatiman Alarammomin da aka fi sani da Malam Ismail ko Arma Ismail Maiduguri, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirin Alaramma Podcast. A madadin shi, Allah Ubangiji mai da shi gida lafiya ya saka masa alkhairi, sai shugabannin shirin Dr. Sani Musa Magawata da kuma Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai shugaba gabaki da Dr. Habib Tijani Tahir, ba zan manta da injiniyan shiri ba gabaki ɗaya Ammar Muhammad Suleiman, da waɗanda suke taya shi har zuwa shirin ya kammala. Ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa sai wani lokaci, ku ci gaba da kasancewa da podcast ko in ce Alaramma Podcast. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.